E to marɓe haaje laarugo Hausa Indiya, to albishir mon. Waɗooɓe fassara Hausa Indiya, ɓe fuɗɗi waɗugo ɗum je Fulfulde ngam famtungo Fulɓe.
To ɓingel ma? Hande balɗe 3 min ɗo tefa mo. Min laaray mo, min annda haa o woni, min annda bo ko o wontiri. Hey!
A andi mo on yiɗi ɓingel ma? Viru Bai. Kala saldiri ɗo fuu, sorugo balmi, sorugo lekki wuykere, police be soja'en pat wala mo foti dasa be maako.
Hoose mo. Laare, on yi'an yiide, jurumɗum, haɓre.
Nani belɗum laatugo ma banni, Satiya. Yiɗa haɓre, an mi yiɗi. To ni mi ɗo wondi be ma, nden mi yeeɗan. Vurtinam wuro ɗo. Ngam Allah.
Be kilniiɗum. To ko mettini ma ɓernde? Ngeesel ma ba je ɓikkon ɗo, nandi ngeesel moslooɓe. A wari soodugo saare ko? To min sori.
Laaru, mawɗo maɓɓe vurtan. O ɗo laara ko moy darɗe yawaare. Nagga may bo vurtan, nga ɗo wasita geene. Be'i lutti may bo tokkay ɓaawo.
Fassara Fulfulde Indiya vurtan ko ɓadi.
Haa Satiya, to mi yiɗino a annda mo, da mi yeccino ma habaru maako tun ko saali.
Kuɗi, ina son ka sani, kuɗi yakan biya min buƙata a duk lokacin da buƙatar haka ta tashi.
Ka sani duk ƙasar Adamawa kowa ya sani sarauta ita ce a gaba kamun kai magana kuɗi.
Ya isa. Ya kamata ku nitsu ku zama masu tarbiyya.
Ban gane laifina ba. Laifina ko laifin Umma? Ita ta bani wuƙan ta ce in baka.
Ce muku na yi na iya kisa ne da za ku bani wuƙa ku ce in je in yi kisa? Ni duk kun sani a matsala ma wallahi, duk laifinki ne ma.
What? FYK Production, the home of visual entertainment, in conjunction with Neutral Entertainment Yola, presents Tarbiyya.
Ni dai dama buƙata na fa a zubar da cikin nan ne kuma a karkato hankalin Alhaji ya dawo gare ni. Shine kawai buƙata na.
Tarbiyya is a story of a young decent merchant who's along the line being cheated and blackmailed from the ones he loved and cherished most. They will do anything within their power to gain the riches of the world. Self-righteousness is the great way to destruction.
Kuskure dai an riga an yi ta. Yanzu abun da za mu yi concentrating a kai shine wani irin mafita za mu
yi. Mafita? Wani irin mafita kake magana?
Zuciyata ta aminta da ke matata mai tarbiyya.
So riƙe ni amana, kar ka bar ni sahibina. Mi hokki ma hoore am amana, kar ka yada ni a rana. Mi yetti Shauƙi a zuciya, wai yaya zan yi? Ya kike kama hannu na zuciya ta kin ji sanyi. Na zo a gidan ku ne bai kotun da yanzu lokacin mu yayi. Ni da ke mun dace soyayya ba mu yin bulayi. Zo, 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 na baki amana.
An gaishe ka, aminin shedan.
An gaishe ku ko somo min shedan.
Ranan gobe ga kujerarka ga ta shedan.
Ke!
Haka kuke.
Ba wannan ba. Me ke tafa da ke?
Tarbiyya, tarbiyya.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع: لجمالها ومالها ونسبها ودينها، وعليك بذات الدين تربت يداك. متفق عليه.
Story Aishatu Abubakar. Screenplay Musayyib Ewaki. Special Effect Ya'u Said Mobi. Executive Producer Aishatu Abubakar. Produced by Idris Ahmad and directed by the wonderful director Faisal Abubakar Oyoyo.
Boka zai dawo gobe.
Ya kamata mu ɗau wani mataki a kan shi.
Ɗan gaske. Ɗan gaske.
Wallahi ke kin ka sani. Ni saki mai ɗaki. Wallahi kin cuta ni.
Kai awon igiya ne kai.
Wallahi bakin jaki kake.
Ai shawara ki ne.
Wani na shawara ki. Ni ai shawara ki. Wallahi ke ai shawara ki.
Ɗan gaske.
Na zo wajen wannan cikan ne.
A hakan ka baro Ɗorayi ko da wanau?
Dama ni ina hankalin waye ya haifan.
Ai ni ba zan biye maka ba. Na fi ka nutsuwa da hankali.
Umma kenan, umma kenan.
Ɗan gaske.
Ita gaskiya da ki gane ta, wallahi ɗaita. Alhaji Allah shi ji ƙanai. Kuma in sake jaddada batun ga soyayyar mu, wallahi har ka ga kina ƙara idda a taho ayi armen.
Kuma kai da yarka kake zuwa ma?
Mata ta ce.
Ke matarsa ce?
Ni Ni za ka kalla.
Ke matarsa ce?
Ɗan gaske. Shirin ya ƙunshi zallar kishin mace, mutunci da ƙulle-ƙullar kashe aure. Jifan gafiyar ɓedu sai dare a nemo suna.
Ungo ki hau motar da muka zo da ita na baki.
Ɗan gaske. Ko ba ɗan gaske kake ba?
Umma kenan, sunan da ne. Muhammadu Tukur nake yanzu.
Ɗan gaske. Sabon shiri gagara gasa. Kamfanin Miya Enterprises ya shahara wajen shirya fina-finan barkwanci ya kuma wai da mace ta haifi mace. Ɗan gaske.
Ha, haka sakutan suke.
Najiya.
Haka sakutan suke.
Au.
Au.
Wallahi har ka ga taka wallahi ba ni iya.
Ɗan gaske.
Na'am, taka niki wuce.
Mai laya kiyaye mai zamani, mai hankoron shuka alheri ya girmi mai layar zana. Ɗan gaske.
Ashe duk ladabin da kake min kana min kawalcin dan ka kashe min aure ne?
Ta duniya ta ɗan sama da ce mai hawa mai sauka.
Allah ya isa tsakanina ni da kai.
Damo abokin guza, yaya za ta kaya idan ruwa ya ƙare wa ɗan kada, idan kuma ta bayyana ashe makashinka na tare da kai.
Sannu. Ciwon ne? Sanyi yake ji. Sannu.
Ɗan gaske.
Ɗan Gaske.
Kai na kaka kiran naira, wallahi kana bisa gadonka kana kwana, wallahi ta kishe.
Wallahi ga Tambai, wallahi ni na.
Wallahi unguwarsu shi na dagaci, kuma shi an mai gari, kuma shi an limami.
Wagga batutuwa wallahi magana ƙwarai ta yau.
Wallahi kai a komi.
Wallahi, wallahi Alhaji Tambai, wallahi ni attilo. Samari.
Alhaji.
Dai riƙa wagga. Dai sha dawo ya samari, Allah shi ma dagacin shi yau.
Allah shi toha ma asiri.
Wallahi ya toha min asiri. Wallahi jakkaniya, wagga wallahi jakkaniya.
Yaya abin yake ne bambara kwai, wai namiji da suna Hajara?
Safina.
Ɗan Gaske.
Ya sunanka na gaske?
Eh, Ɗan Gaske.
Tura ta rijiya ta baya.
Ɗan Gaske. Shirin Ɗan Gaske bisa shiryawar Muhammad Miya da Abubakar Bashir Mai Shadda, ɗaukar nauyi Ansari Abdulkadir da Hassan Mustapha wakilin dukiya. Labari da tsarawa Awwal M Sarki, jagoran shiri Nasiru H Duna. Ɗan Gaske. Ba da umarni Ali Gumzak.
Kuɗi, kuɗi.
Ɗan Gaske.
Eh, kuɗi.
Ɗan Gaske. Kada ka sake a baka labari.
మమ్ము కాచినవాడు, మా మనసు దోచినవాడు, మంగళాకారుడు మా శ్రీనివాసుడు. బృందావనమది అందరిది, గోవిందుడు అందరి వాడేలే.
బృందావనమది అందరిది, గోవిందుడు అందరి వాడేలే.
ఎందుకే రాధా ఈ సునసూయలు, అందములందరి ఆనందములే.
ఎందుకే రాధా ఈ సునసూయలు, అందములందరి ఆనందములే.
బృందావనమది అందరిది, గోవిందుడు అందరి వాడేలే. బృందావనమది అందరిది, గోవిందుడు అందరి వాడేలే.
This movie is brought to you by Ashish K 24/7.
Hello?
Ya aka yi, kun kama shi?
A'a, tukuna dai.
In kun kama shege kuma raga-raga da shi.
This movie is downloaded from xc.com.
Na shiga uku, yana ina ne? Ɗauki wayana mana. Krish, yayan Labaya ya gane muna soyayya. Don Allah ka cece ni. Ina nan tafe.
Ya gashi na shege.
जोर है उसके बाजू में, शेर सा दिल है सीने में। दिल का सच्चा राजा वो, राज दिलों में करता है। जीतना उसकी आदत है, हर बाजी जीत ले वो।
Encoded by Ashish K24/7. Encoded by Ashish K24/7.
Me yasa ka kawo ni nan? Ai gidan su Labayya ne. Tunda kana soyayya, na me ya tsoro?
Kai kuma waye?
Kana neman saurayin kanwarka. To shine wannan. Yau zan koya maka yadda ya kamata ka yi da surkinka. Idan farin ciki, farin ciki. Idan wannan bai yi ba, zan nuna maka wata hanya daban. Kai, laifi ne don yana soyayya da kanwarka? Shi ne kawai, na kawo shi ne saboda sulhu. Idan kuma ka ƙi amincewa. Kai, idan za ka iya jarunta na mintuna 5 masu zuwa, to za ka iya samun komai a rayuwarka. Wurinka suke zuwa ba wurina ba, ka shirya!
Oh, na fasa son ta! Me ka mishi?
Nan da minti 5 ba zai san me yake faruwa ba. Je ka ɗauko Lavayya.
Barka da warhaka surukina, zan gudu da ƙanwarka amma kar ka riƙe ni a zuciya.
Kai. Kar ka yi ƙoƙarin neman su don na shiga tsakaninsu da kai. In za ka yi ƙoƙarin jawo muƙabala tsakanina da kai to, zan gama da kai. Ba kai ba fa.
Ƙwarin gwiwarka.
This movie is downloaded from ecstasy.com.
Ladies and gentlemen, sanin kanku ne wannan kamfani ta samu contract wanda zai kai kimanin naira biliyan 2.
Wani irin project?
Waye wannan? Krish. Wannan shine ɗana Krishna, shine garkuwata kuma shine rayuwata. Ya na ganka nan ɗana?
Baba yana son ganin ka minti 2.
Minti 2? Na baka awa ɗaya. Mu je.
Yallaɓai, yallaɓai. Batun meeting ɗin contract ɗin nan yana da muhimmanci.
A fasa contract ɗin Farwani. Ganawa da ɗana ya fi mani muhimmanci. A, ya na ganki a nan?
Ya kira ni ya ce in zo a minti 10, shi yasa na zo.
To zo mu je. Ɗana, kai ka zo da su ne?
Aure ya ɗaura mana.
That's my son. But ma, lokacin da nake samartaka na, ina da burin yi wa abokaina haka. Amma ban samu dama ba. Yau gashi ɗana yana yi.
Kai dai kullum irin labarin ka kenan.
A sa mana albarka kawu.
Allah muku albarka.
Albarkan da kuke sa mana yana ƙara mana ƙwarin gwiwa.
In dai abun haka ne, in kana da wacce ka zaɓa, sai kai ma ka kawo mana ita.
Shit!
Ina za ka je?
Wurinta zai je kawu, bar shi.
Me?
Azanto Classic. A juya, a sha shi. ‘Yan mata da samari ga Azanto sabon yayi. Ku je ku yi wankan kolabo. Ku zo mu je mu yi takawa. Faisal oyoyo Azanto na dokata. Faisal oyoyo. Ga Azanto ƴar yayi, kowa na takawa. Ga Azanto sabon yayi, kowa na takawa. Shai mai shu, aboki, shai mai shu. Shai, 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 ‘yan mata shai, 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 shai. Wepa! Ga Azanto sabon yayi, kowa na takawa. Na ci kwalliya wankan kolabo. Azanto taka. Na wanke kaina agogo na sabo. Amma aljihu ba kobo. Azanto taka. Akan titi nake takun bobo. ‘Yan mata suna ce min bobo. Azanto taka. Faisal mai wankan kolabo. Azanto na dokata. Shai mai shu, ‘yan mata shai mai shu. Lililewa, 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 lilile, lilile, lililewa. Azanto sabon yayi, kowa na takawa. La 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 la, ‘yan mata taka. Azanto taka. A hankali ɗan gaye zai taka. Ko ba kwabo a aljihu zai taka. Azanto taka. ‘Yan kallo kowa zai koka. In dai Azanto ne kar ku yi shakka. Azanto taka. Albishir masoya na zan taka. Azanto gata. Dangale, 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 dangale. Azanto, Azanto, Azanto. Azanto, Azanto, Azanto. Kokere, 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 kokere. Itiki, itiki, itiki. Alanta, alanta, alanta. Alanta, alanta, alanta. Makosa taka, makosa taka. Galala taka, galala taka. Yahu zai taka, yahu zai taka. Break dance taka. Azanto sabon yayi, kowa na takawa. Azanto Classic. A juya, a sha shi. Eh, eh, taka, tattaka, shai, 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 shai. Walalewa, ga ‘yan mata. A, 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 ga Azanton sabon yayi, kowa na taka rawa.
By K24/7.
Tun ɗazu muna ta tafiya baka gaya min inda za mu je ba. Baka ganin raina zai ɓaci? Ko in tuna sace ni za ka yi?
Hindu, me yasa zan sace ki? Mama!
Na'am.
Baba!
Mene?
Ba ka ce kana son ganin zaɓi na ba? Gata, Hindu.
Maganar da muka yi da kai, ka kawo ta?
Ai shekarar mu daidaita.
Lokacin da nake saurayi, na so in kawo babana wacce nake so, sai ta yi aure ta bar ni. Ban yi hakan ba, gashi nan shi kuma ya yi.
Babana jarumi ne ko?
Wani jarunta bayan duk abin da yake cewa zai yi bai yi ba.
Mamana, she is the best.
Shigo yata.
Zo ‘yata. ‘Yata, me kike yi yanzu?
Yanzu dai karatu nake yi, ina gaggawa in samu digiri a injiniyarin.
Me shirinki game da aure?
Eh, Krish nake so in aura. Bye bye mama.
Krishna? Tashi mana ɗana.
Kai ma, kirani Krish mana.
Wurin bauta za ni, tashi mu je.
Ni ba zan je wurin bauta ba.
In wurin bauta kake?
Mutane suna zuwa wurin bauta ne don suna da matsala. To ni ban da matsala. Ina da uwa, ina da uba. Ina da kuma masoyiya Hindu. Ga abokanai na masu yawa, ga arziki mai tarin yawa a gidanmu. Me zan je in yi?
Ok.
Krish, ina son ganin ka cikin problem ne.
Menene?
This movie is downloaded from xc.com.
Matsalar mai girma ne haka?
Ya kai ka sani?
To ki gaggawa ki gaya matsalar ki don ban da lokaci. Fara.
Dama ina da wata ƙawa ce.
Kuma so take a mata aure.
Saurare ni mana. Tana da ilimi sosai. Tana da tsare-tsare a rayuwanta. Ta gama karatu a nan. Tana so ta ci gaba a Amurka.
Kuɗi take so?
Saurare ni na ce, babanta yana so ya daura mata aure da wani ɗan iskan ƙauye. Ba mutumin kirki ba ne sam. In ƙawata ta aure shi rayuwanta ya lalace. Domin gujewa wannan, ta yi wa babanta ƙaryan tana da saurayi a birni.
A yarinyan ta yi.
Da matsalan yake kuma yanzu an tarke ta. Babanta ya ce sai ta kawo saurayinta da yake birni.
A baban ma yana da wayo.
Yanzu dai tana buƙatar saurayi da gaggawa.
Ina zan sama wa ƙawarki saurayin haya yanzu?
Saurayin haya?
Saurayin haya mana, ai yanzu ko da kuɗin ka samun saurayin haya a garin nan zai bada wahala. Hmm? Lala, kar ki fara wannan maganan. Kin samu taɓin hankali ne? Ni ba zan taɓa zama saurayin ƙarya ba.
Umi!
Krish.
Bumi.
To gaya mun, wasu iyayen suna tura yin iska su daki saurayin yarsu ko su ci mutuncinsa. Amma babanki yana gayyata ta gidanku, ba dai duka na za a yi ba ko?
Na san ba abun da zai faru, shi yasa na zaɓe ka. Domin in ka je, komai zai daidaita.
Haka kika ce? To yayi kyau. Amma me yasa daga nan baki gudu America ba?
Saboda ba ta so ta ɓata ran mahaifinta.
Kaina ya kulle. Wato kin yi tunani baki son ki bata mahaifin rai. Kuma ni ma na yi tunanin haka. Kawai na shiga tarkonku. Yanzu mai abun yi? Za ki yi farin ciki in na taimake ta? Ke ce kaɗai mace ta farko da ta fara tura saurayinta a matsayin saurayin haya. Ya yi kyau.
To yanzu me za ka gaya ma iyayenka?
Su ma zan sanar da su, amma bayan na gama. Yaushe na tafiyan?
Yi magana ɗana, menene?
Baba, ina tunanin zan je yawon buɗe ido.
Yawon buɗe ido?
To na ga baka je ba, shi yasa na yi tunanin zuwa yanzu.
Das mai son. Yaushe ne tafiyan?
Gobe nake son barin India.
Ina jin zahiri akwai canjin da yake zuwa cikin rayuwata. Ni kam ƙanne da yayu nawa kike da su?
Ni kaɗai ce.
Oh, kamar ni kenan. Mamanki da babanki ne kaɗai a gida, to shawo kansu ba zai ban matsala ba.
Da 'yan uwanmu 20.
Me?
Babban family muke da shi.
Babban family zai bani wahala.
Babana Banu Prasad. Mamana ta mutu ina da shekaru 2 a duniya. Mutane suna cewa babana ya zama mugu bayan mutuwarta. Ba gidanmu kawai ba, gaba ɗaya yankinmu ana tsoron shi. Maganan shi umarni ne a yankinmu. Idan zai yi abu ba mai dakatar da shi. Idan kuma baya son abu ba mai tilasta shi. Har yau babana baya min magana da soyayya kamar yadda ya haifa. Ina jiran ranar da zai min magana. Ina jiran wannan ranar. Wannan shine hoton familin mu.
Ka ga hoton kamar shugaban makaranta da ɗalibai.
Wannan shine babban kawunmu Prasad. Yana son wasan caca. Wannan ita ce kanwar baban, tana son girma. Wannan shine babban ɗanta, Citti, ɗan iska ne. Wannan shine ƙaramin kawunmu, wanda ya zo bikin gargajiya shekara 15 da suka wuce. Kullum yana cewa zai koma bayan wani bikin. Wannan ƙaramar antinmu ce mai son kuka. Su wa'innan kawunin nawa an rena su saboda halayensu. Shi ma wannan kawuna ne da kuma antina. Wannan ma ƙanin babana ne. Ga wata ƙanwar babana da yaransu. Wannan kuma kunkuruna ne.
Kai, ki ce gidanku garke ne guda. Wannan dabarun duk na Hindu ne ko?
A'a, kakana ne.
Tana da tsare-tsare da yawa a rayuwanta. Tana so ta ci gaba da karatu, ta kammala, ta samu aiki. Kai ko so kake ka mata aure da tantirin ɗan iskan da kowa ya sani a yankin nan?
Ɗan iska? Kai ai har yanzu baka fitar mata da koda shege ne ba. Na riga da na yi wa abokina alƙawarin ɗaurawa ‘yata ɗansa. Mene matsalanka da shi da zaka ce baka san shi?
Ni ban da matsalan komai, matsalan daga gare ta yake.
Me matsalan?
Yawwa, yawwa, ta kamu da son wani a birni.
Daga nan tashin hankalin ya fara. Lallai ya ɗauko babban tsari. Yana gidan ko? Na san da zan bi da su gaba ɗayansu. Amma me tunanin babanki?
Ina tsammanin surukinka na zuwa yaushe na auren. Na ga ko abokinka ba ka gaya ba.
Ban kira shi gidan nan don in maishe shi surkina ba. Wani abu ne daban a zuciyata. Daga lokacin da ‘yata ta sanar da ni tana da masoyi a birni, sai na ga idan ban amince ba zai iya haifar da wata matsala. Ɗaya daga cikin matsalan za ta iya binsa ta bijire ta guje mana. Kaga birni ita kaɗai take rayuwa, ba ta da ɗan uwa. Kaga zai iya yaudaranta da kalamai na soyayya daɗaɗa. Shi yasa na gayyace shi nan gidan. Kaga mu kaɗai ne za mu iya takura shi. Wannan zai sa ya tsane mu. Karkato hankalin Bomi gare mu ba zai taɓa ba da wahala ba.
Adar kenan, idan ya zo makar musu. Ka san zaɓin shi shine ra'ayin shi.
Kai ma zaɓin shi ne?
Ba zan taɓa canja ra'ayina ba. In dai wani zai zama surkina, to tabbas ɗan da ka haifa ne. Yana nan tafe. Ƙyale shi ya iso. Kai, baban ba ne. Fashewar taya ce.
Fashewar taya a wannan ƙauye?
Kai, in ka sauka nan kwanan ka ya ƙare.
Wani banza ne ya sauke kafansa a wannan motar?
Encoded by Ashish K247.
Waye ba ka izini ka sauka wannan ƙauye?
Wani daga wancan ƙauye ya zo da kiɗan gidanmu.
Girish, ka rabu da mutanen ƙauyen nan. Ka zo mu koma mota. Baka san mutanen nan ba ne, suna da hatsari sosai.
This movie is downloaded from xc.com.
Waye da ke shi?
Ni ne.
Kai ne? Me yasa?
Mota ta tsaya.
Na sauka don kunna sigari sai zo ya ci kwalata. Ban ji daɗin haka ba, sai na dake shi.
Inda a ce na ƙara sakan 10 ban zo ba, ka san me zai biyo baya?
Da ka samu irinsa 10 a kwance.
Yi ƙasa ƙasa da muryarka ka gaya min wajen wa ka zo.
Banu Parasite.
Ya saka samu ƙwarin gwiwa har kake wannan magana. Kai, ku zo kama min shi ku ɗaure shi ga waya gatan shi a garin wa zai karɓe shi. Come on!
Yaya, abokan gabanmu sun tsare motar mu akan gada wai ba za ta ƙaraso ba.
Ku dakata! Kai, kar ka tsammani ka tsira kenan. Kar ka manta nan ne hanyar ka ta dawowa. Mutumin da ke tsoron fuskantanka, gashi yau tunkaranka yake yi, abin nashi gaba gaba yake, kar kai sake.
Brindavan. Nice name. Ah, aunties ɗina, sannunku. Ah, kawo Romi, barka dai. Ah, kaka, barka dai kaka.
Bari ku ga yadda zan yi wasa da hankalin shi.
Na ji ka tsaya a hanyarka ta zuwa wancan ƙauyen har ka daki mutum ko? A sai kai mai ƙarfi ne. Ya zo gabana da rashin mutunci ne, ni kuma na ga hakan bai mun ba, shi yasa na dake shi. Me sunanka? Krishna, babana ne samun haka. Amma in sunan bai ma ba, ka iya ce min Krish. Me aikin babanka? Ba kana jin Krishna Group of Company ba? Babban masinja ne anan. Kai dan masinja ne ke. Kwarai da gaske. A birni akwai mata kyawawa kuma da yawa. Me yasa ka zabi ta? Wani irin amsa zan baka? A duniya akwai iyayen 'yan mata da yawa. Ya aka yi ka zama baban budurwar da nake so? Ai ni ban tambaye ka wannan ba.
Ai, kuma wannan fa gaskiya ne.
Aikin me kake yi? Ban zaɓa ba tukunna. Me yasa kike son shi? A, kiyayya akwai dalilinsa. Soyayya kuma ya kamata ya zama da dalili.
Bai da amsan wannan.
Ku ƙarasa ciki. Thank you, sir.
Ta nan Krish.
This movie is downloaded from xc.com.
Krish, ɗakin nan anya.
Shine zaɓin mahaifinki gare ni. Zan yi ta hutawa a cikin shi ba matsala.
Ka yi haƙuri da yadda babana ya yi magana da kai.
Kar ki ga laifinsa. Ba uban da ba hakan zai yi ba. Na girma da yata, zo ka ɗauka, haka kike so ya ce? Abin da baban ke yi, wannan shine daidai dace uba ya yi. Ha! Da ɗan tauri kaɗan. Me yasa zan ɓata rai? Ai ni ba sauranki na ainihi ba ne. Kin san wani abu? Ni a rayuwata kullum a kewaye nake da soyayya da farin ciki. Wannan shine karo na farko da na fara ganin ƙiyayya. Ba matsala, bari in jarraba shi. Ah, me ke faruwa? Ba haka fuskan budurwa ta ya kamata ya kasance ba. Come on, yi fara'a. Kin san wani abu? Babana kullum cewa yake ni kyakkyawan saurayi ne. In hakan ba gaskiya bane, me yasa yake faɗa? Ko ba haka ba? Yawwa, daidai kenan, haka ya kamata ki kina tare da ni. Ke? Kin san wahalar da na sha kamun sa ki farin ciki? Ba za ki min godiya ba?
Tsakanin saurayi da budurwa, ba sorry ba thank you.
Oh, babban ci gaba ne wannan. Good, good. Na gamu da kowa a zuriyarku amma shi ban gan shi ba.
Waye fa?
Wanda ne tattaki na zo domin shi, wanda aka baki shi ki aura.
Dan ƙanwarka tana da ciki, wani shaida hake da shi nawa ne?
Ƙarya kai mata da suna za ka aure ta.
Na kamu da soyayyar Bumi tun ban kai komai ba. Kowa ya sani ita ce zan aura. Sannan kuma ina kwana da ƙanwarka, ina biya mata buƙata a duk lokacin da ta buƙaci hakan. Ya za a yi in gane tana so na? Me yasa baka zo ka tinkare ni da wannan maganan ba? Ba ƙaramin kuskure kai ba. Za ka yi maganar wani surki na? To ka je ka zubar da cikin na a wani ƙauye ba nan ba. In kuma ka ƙi, yaranka da suke zuwa makaranta in sun je ba za su dawo ba. Matarka take zuwa rafi ɗiba ruwa, in ta je ita ma ba za ta dawo ba.
Yaya, ga wani baƙo ya zo ganin ka.
Encoded by K247.
Kai, waye kai kuma?
Yadda nake jin labarinka ba haka na ganka ba. Kafi yadda nake tsammani.
Kai waye?
A dangantaka zan iya cewa ni dan uwanka ne. Ni ne mai auren Bumi wanda kake so ka aura. Bumi!
Kai, ba ƙaramin kuskure kai ba, da ya kamata ka tambayi labari na kafin ka zo nan.
Sanin labarin mutane ba shine matsalata ba. Kai ka san nawa labarin. Shi ya kamata. Bayan zuwa na gidan su Bumi, ina sa ran zaka zo ka nuna mini ƙarfinka. Sai na ga baka zo ba, shi ya sa na zo. Saurare ni ka ji, ka manta da soyayyar Bumi. Na san abin da wahala. Amma ka dage don baka da wata hanya sai hakan. Bumi, mu tafi.
Sake ni, sake ni.
Na san kana gani na sako-sako ɗan birni, amma baka san asalin zuciyata ba. Ina mai baka shawara ka nisance ta. Idan ba haka ba, zan yi ɗaya-ɗaya da kai.
Me yasa ka tsaye da ni? Da ka bar ni na ƙona shi da ransa.
Kwantar da hankalinka. Duk abin da kake tunanin za ka yi, to surkinka na yana yin sa a sirrance a sirrance.
Yanzu kuma me kake so? Tuna tunanin rayuwar jikarka kawai kake yi. Ni kuma ga na an ɗauko ne saurayin sojan haya ko? Ah, kaka yaya? A tsorace da ke gaba ɗaya. Inda baka zo ba ban san ya rayuwar jikata za ta kasance ba. Yarinya ban tausayi. Mun haɗu mun girma da ita, amma ba wanda ya ɗauka matsayin mahaifiyarta. Kafin mu zo nan, ta san da ni labarin kowa, amma labarin ta yanzu kai kake bani. Na yi mamakin duk mutanen da suke gidan nan ba sa jin shawaranka.
Ai Banu kowa tsoron shi yake yi. A gidan nan kurakurai da yawa suna faruwa. Ana gani ba wanda ya sai magana. Laifukan ma duka nawa ne. Kaga wutan gaba da ke horowa tsakanin ƙauyukan nan guda biyu ɗana? To ni ne sanadiyya. Saboda mamansu daban-daban babansu ɗaya. Kuma ni ne babansu.
Kana nufin ‘yan uwa ne?
Manta da labarin nan ɗana. Ka zo saboda yarinyar nan ne na zo ina baka labarin rayuwata. Manta ka je ka ci gaba da haɗa kayayyakinka. Ba ka ce kai ɗan masinja ba ne? Na san ka saba rayuwa a gida kamar kwalin ashana. Kaga duk girman gidan nan? Babba ne sosai ko? To duka ne na gina shi. Ka ci gaba da rayuwanka cikin kwanciyar hankali.
Ga 500 nan ko za ka samu na kashewa. In kana bukatan wani kuma ɗana kar ka ji kunya.
Ka karɓi 500 a gwajin kaka, to Bumi kuma nawa kuka shirya? Eh, me yake baka tsoro? Dan na ji dukkan sirrin ku da kai da kakanmu. Wai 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 wai, shi yasa ka sa hannayen ka kuma tuna? Eh?
Yayana, wannan agogo na ƙasan waje ne mai tsada ne.
Mai tsada shi ne ya dace da ni a hannuna. Yanzu ina wuce cikin ka in baka yi sharo ba. Eh, saurari ne ka je. Wannan maganganun duka ina sanar da kawo, ya rayuwanka za ta kasance.
In ka ɗauki rigar nan gobe mai zan sa, ka tausaya mun.
Kai, zan su bulbula maka hanci fa, ka rasa na numfashi.
Ka yi haƙuri yaya.
Ah, tattaro min duk abin da kake da shi.
Me zan tattaro bayan duk ka kwashe?
Kai, baka sani ba ne, sai na kwakula idanunka da wayannan yasuna guda biyu ɗin nan. Kwana nawa zai yi ban sani ba, ya tattaro duka wayannan kayayyakin. Wawa, kai ka manta, kawo zai barka ne na kwana ɗaya a nan. Yawwa, na tuna ma kawo baya gari sai gobe zai dawo, yawwa zan je in more. Kai, bacci ma kake yi? Ba na ce ka tattaro mun duk abin da kake da shi ba?
Jiya da daddare fim na je ɗauka babban yaya.
Sannu Aminu Saira, waye jarumin fim ne?
Ai kai ne jarumin fim ɗin babban yaya.
Eh, ƙwarai kwa, nan na iya hapo hapo. Ya, na kyau? Nuna mun, nuna mun, nuna mun. Silana, aba silana. Na zo gujen ki, ki ga me na kawo miki daga Dubai.
Ni ba na so ka kai wa mamanka.
Aba sila, domin ki na saya fa. Kwantar da hankali ki. Ban saya don kowa ba, domin kuwa ko kawo bai kai a saya mishi irin wannan ba. Aba silana, aba silana, silana. Agogon kan nan mai tsada ne, ka kula da shi. Wato ka je ka ɗauki reality show ɗina ko? Eh? Eh? Me wannan kuma?
CD ne, duk abin da ke cikin kamarar nan yana cikin nan. Ina da wasu kwafi 40 irin shi.
In asiri na ya tono a garin nan na shiga uku. Ya kuri.
Na aza shawo kan Citti zai bani wahala.
Wai kuma Citti, manta da shi kawai.
Ba ka ce ranka ya ɓaci za ka tsuburbuɗe hanci na ba? Ko kuma za ka ƙwaƙulo idanuna da yatsunka biyu?
Ka manta da abin da na faɗa da Allah.
Za ka sake min abin da ka mun?
Ba zan sake yi ba yayana.
Saurare ni Citti.
Ina jin ka sosai.
Idan ka kuskura asiri na tono a gidan nan dan kai kaɗai ne ka sani. Kaga wannan sidin duk wannan ƙauyen sai kowa ya gani.
Kwantar da hankalinka, ba wanda zai sani. Wannan sirri ne tsakanina da kai.
Citti!
Eh?
Kawu ya dawo, ka zo mu soke kaya a mota.
Yau na shiga uku, ya dawo, ya zan yi?
Dama ina ihun kiran ki ne don a ce soyayyar ki ya zautar da ni. Shikenan.
Ni na aza wani abun ne daban.
Me? Yadda na yin bai miki ba? Kuma gashi kullum ƙawarki haka take kirana. Krish, ya kamata ne control ɗinta.
To abun karyawa ya zama ready. Sauko.
Bomi?
Na'am.
In kin sa dogon kaya, kin fi kyau, kin haɗu sosai.
Thanks, mu je.
Ni fa na gaji da jiran abincin nan fa kai.
Citti!
Yana haka iso?
Ya daga kiran sunanka kuma har ka tsorata.
Barka da fitowa ya.
Zauna.
Karɓi nan guda biyu ya ishe ka.
Ƙaramin ɗaya.
Wannan plate ɗin ba na baƙi ba ne, na mutanen gidan nan ne kawai.
Wannan Mahalakshmi ce. In ka yaba ta, za ta so maganarka.
Saurara ki ji. Ke ce mai raba abinci, amma Bomi kuma tana yaban wata daban.
Wa take yabo?
Fara da Maha.
Mahalakshmi?
Aha, correct. Ke ke yin abinci mai daɗi amma ana yabon Mahalakshmi?
Take an samu canji.
Sai kuma me ta ƙara cewa, gaya mun?
Ta gaya min abubuwa da dama. Ta ce ko da duk gidan nan ba sa sona, amma Mahalakshmi za ta so ni.
In gaya maka wani abu?
Kake da shi.
Eh, faɗi.
Wannan Mahalakshmi da kake ji? Ni ce.
Mahalakshmi ke ce? Mahalakshmi a kusa da ni?
Eh.
Ina Bomi, wannan yarinyar ba ta da hankali. Ya aka yi ta barki kike yin abinci da kanki?
Kai kan zauna, zauna.
Kirish, me ya faru?
Ke kam je ki, kwantar da hankalinka, kai kan barin ƙaro maka wani abinci.
Na ga Ali Nuhu, na ga Sani Danja, amma ban taɓa ganin tantere irin ka ba.
Me ka ce?
A ban ce komai ba.
Me ke faruwa ne?
Kin ga wannan saurayin naki, ko da kuwa baya son shi a gidan nan. Ni dai ya min. Kirish, kwantar da hankalinka, zan ƙaro maka guda biyu.
Waɗannan shanayen sun tsufa, ba za su iya yin aiki ba, ya za a yi da su ne?
Ai sun daɗe suna wa gidan nan aiki, ba gara su ba, ai akwai wasu a gidan nan ba su amfanin komai sai dai a ci da su, a shayar da su, su kwanta su yi bacci su tashi, ba su ma shanun ai ta ci da su.
Abokina, mu fa ke zagi.
Ba wani tantama, za ka yi fushi kamar gidan nan ne?
Don ma zan bar gidan nan bayan ga bukin gargajiya na karatowa.
Kai, wannan wurin na da kyau, ni ma zan zo in huta nan.
Kai, ya kawo ka nan, tashi nan.
Bayan ni ma nan gaba zan zama surki a gidan nan, in zan zanna da ku.
A nan za ka zauna?
Me zai hana? A wurin ku zan koyi komai, sai in zama ni ne matashi a gidan nan.
To, yanzu za mu yi.
Idan wannan ya zama sarki a gidan nan, bari in gaya maka, mu za mu zama 'yan kallo.
Ba mafita.
Za mu hore shi. Yi min shiru. Kana ji ko sarki na? Duk abin da kake so a gidan nan mu ne masu yi maka. Duk abin da za ka yi ka tambaye mu, kar ka ji komai.
La, mun mace.
Balo, mun hana shi zama tsakaninmu ne amma sai da ya zauna.
Daga yadda na ga ya zauna tsakaninku na fahimci haka. Ku kiyaye.
Mun gane. Ɗana Kirish, kada kalamun Banu ya ɓata maka rai, ka ji ko?
Kai bari, ai dalilinka ne yasa nake jin waɗannan kalaman. Amma kar ka damu kaka, wannan ba zai dame ni ba. Na kusan gama aiki na.
Na yaba maka ɗana.
Wayo Allah, babana nake kira na.
Ɗana, kana ina ne?
Ina South Africa, baba.
Saurare ni ka ji ɗana, akwai babban jejin gidan zuwa inda kake nan. In ka shiga za ka ga wasu irin dabbobin da baka taɓa gani ba.
Baba, gaskiya ka faɗa. Wasu dabbobin ban taɓa ganin irinsu ba. Suna da kyau. Ah, ina nufin gwaggon biri, baba.
I'm missing you, man.
Miss you too, baba. Bye.
Encoded by Ashish K247.
Baba na tsamman na je yawon buɗe ido. Gashi ke kuma nan ko yawon buɗe ido ƙauye baki kai ni ba.
Sorry, ba ni minti 5, zan zo in kai ka. Duk faɗin wannan gonan da kake gani na babana ne.
Inda a ce na zo ne in aure ki, in tafi da ke da dukiyanki, to ba babanki kaɗai ba, kowane uba ma zai ji haushi.
Krish? Za mu sha ruwan kwakwa?
Yanzu na gano abin da ya sa ke son kunkurin nan sosai.
Hmm? To me yasa?
Na gani ne ai idan ba abun tsoro sai fidda kanshi waje, idan ya ga abun tsoro kuma sai mai da kanshi. Kamar yadda kike yi.
Kai, ina raga maka ne fa, don kai baƙon sarkinmu ne.
Me yasa dan uwana? Kana so in bar garin nan ne ba tare da na aure ta ba?
An shiga tsakaninmu ne, in ba don haka ba, da na kashe ka.
Amma kai wawa ne. Bumi tana nan, ba wurin nuna kai ba ne. Ina son ka sani, ruwan zafi ba wurin wasan kwaɗo ba ne. In ko ina son abu, ba wanda ya isa ya dakatar da ni. Eh Bumi, mu je.
Nan ba birni ba ne, ka zo ka ɗauki yarinya kana ta yawo da ita. Ni ma kake ka ɓata sunan zuriyar mu.
Tunda ku kuka kira ni kuka sanar da kowa, me ya kawo batun bata sunan zuriya kuma? Me yasa baka sanar da mu za ka ɗauke ta kuje yawo a cikin gari ba? Ganin laifinka ma ɓata lokaci ne. Duk wannan kuskure na iyayenka ne. Ya ne Citi?
Na yaya.
Baka gaya musu ba?
Me?
Abin da ka gaya mana ba kai kace tunda mu masoya ne mu tafi lambu mu je mu ga koren ganye da tsuntsaye ba? In kawunka ya dawo za ka sanar da shi? Ba gaya mishi ba ne?
Na tuna na faɗa.
Mene, ka faɗi hakan?
Ba zan iya tunawa ba. Amma tun da ya ce na faɗa, sai yi na faɗa.
Me kake tsammani? Jakata zan ɗauka in bar gidan nan ko?
Me kake zamani? Dama na riga na sauko da jakanka kasa, amma yanzu bari mai da shi. Wa ke kiranka kuma yanzu?
Asalin budurwata ce, bari in ɗauka kar ta yi fushi.
Na shiga uku na kuma yanzu.
Ya jarumi, ka gama sasanta su?
A'a tukunna.
Har yanzu? Matsalolin da yawa ne?
Yau ki ji, me zai hana ki zo a matsayin ƙawar Bumi garin da daɗi wal.
Kwana 10 kaɗai ya rage, bayan exam zan sanar da iyayena game da kai. Kaga bayan wannan ba wata matsala a cikin rayuwata.
Ok, za mu yi magana gobe.
Krish, na yi missing ɗinka. Bye.
Bye.
Kai, ku yi sauri, ku yi sauri. Kai, gobe da safe ka yi sammako ka zo ka kai mana taki gona. Kai, gobe da safe akwai bikin aure a Masarat. Ba za mu samu zuwa ba. Tunda ku ba abin da kuke sai ku je. Za a samu abinci arha, abincin banza, har ma abin karyawa za a yi a wajen.
Wane ne rashin mutunci ne wannan? Da wa yake magana haka?
Da waye kuma? Da mu yake yi mana.
Da ku yake kuma? Ba kanwarsa kake aure ba? Ya zai gaya wa surkan shi irin wannan baƙaƙen maganganu haka?
Gaskiya ka faɗa.
Gaskiya ban ji daɗin wannan maganan ba. Raina ya ɓaci. Bari in ɗau mataki akan shi.
Kai, za a haɗa mu da kai a kore mu.
Wulaƙancin nan yayi yawa. Mun zamo kamar wasu karnuka. Don an ciyar da mu sai a yi ta wulaƙanta mu.
Maganan kan nan gaskiya ne.
Kai, ya kake haka? Ba ka ganin surukai ne suke tattauna nan? Maka watsa mana ruwa? Ka bari.
Ku ne ba ku da aikin yi, ni ina da shi.
Ba kun gani ba? Shi ma lebura yana gadara da aikinsa. Saboda ko an kore shi a nan, zai je wani wuri ya samu abin da zai ciyar da iyalinsa da aikin hannunsa. Shi yasa yake magana da gadara.
Baba, ku zo, ku ci abinci, ku zo.
Wannan ma ɗanka kenan. Ganin yadda kuke rayuwa a gidan nan, nan gaba shi ma haka zai dawo. Me zai hana ka nema mishi wani gida ya dinga lalataccen rayuwa irin naka? Hayya. Shekaru nawa suka rage a rayuwanku? Ya kamata ku karasa sauran rayuwarku da abubuwa masu kyau. Kar mutuwa ta zo muku a ce waɗannan marasa amfanin sun mutu, kuma ba wanda zai yi kuka da baƙin cikin rashin ku, sai da ɗebe ku a je a ƙona ku shikenan. Ko kuwa kawu? Amma mu kwantar da hankalinmu mu more rayuwarmu. Kaga wannan gida yana da kyau, akwai abubuwan more rayuwa. To, ni kun ga tafiyata. Bye. Ku saurare ni kawo. Abu ɗaya nake son tunatar da ku. Da mutane suke kiran ku lusaye marasa amfani a cikin gidan nan. Gara bayan ku ke tuna da ayyukanku da ƙoƙarin da kuka yi a rayuwa.
Amma ku yi nazari akan abin da na ce.
Kai! Kai, na tractor nan.
Wayannan sun ɗauka.
Su suwaye?
Surkanka guda biyun nan su suka yi sammako suka tafi gona da shi.
Waɗannan a gona yau?
Mijina a gona yau?
Kika ce me? Sun je gona?
Malalatan nan a gona?
Ga sunan sun dawo daga gona.
Kaga, mun gama da gonan farkon nan, amma taki bai isa ba. Gobe za mu ƙarasa, in Allah ya yarda.
Ba komai surkina.
Akwai waɗanda suka taya mu aiki, je ka duba ka sallame su.
Ai kai ya kamata ka sallame su, ko suka sani.
Hawaye kike yi? Idan ana farin ciki, murmushi ake yi. Zuciyata ta daɗe tana kukan baƙin ciki da rashin zuwan aikin mijina, don mijina ya je gona. Krish, Antis na cike da farin ciki, kuma kai ne dalili. Me yasa?
Don ke na yi. Kin san wani hali kuke ciki a gidan nan? A ƙofar gidan an rubuta Bring Divine, ga mutane da yawa a cike da gidan amma babu haɗin kai. Da suna da haɗin kai babu amfanin zuwa na gidan nan. Mutanen nan su ya kamata su goya miki baya a duk abin da kike so. Ba sai kin je waje neman taimakon wani ba. Wayannan mutane su za su kawo miki canji a rayuwanki in Allah ya yarda. Lokacin da na zo nan, aiki ɗaya na zo yi, shine na raba ki aure da wannan ɗan iskan. Inda wannan ne kaɗai, da na gama shi har na koma. In batun dakatar da auren ne da babanki ya dakatar da shi tun ba yau ba. Kuma zai dakatar. Babanki zai canza.
Babana ba zai canza ba Kirish, ba abun da za mu iya yi.
Duk gidan nan kowa sai ya canza.
Kana ga hakan zai iya yiwuwa Kirish?
Ba kin gani ba? Me zai hana shi yiwuwa? Ba ina ƙoƙari ba? Murmushinki ne zai bani ƙwarin gwiwa. Oho, yau ranar shan giya ne?
Zo, zo jikana, zo. Za ka ɗan taɓa ne kai ma?
Ba na shan giya banza, sai in na shiga matsala.
Ni ma matsala ce ta sani nake ta shan giya.
Wace matsala?
‘Ya'yana ba su raba gadon dukiya na ba, ni suke rabawa, ba za su iya raba ni biyu ba ne. Shi yasa nake zuwa wata 6 nan, wata 6 can. Yau na gama da gidan Banu, gobe kuma zan tafi wurin ɗan uwan shi.
Me yasa hakan yake faruwa?
Ya samu asali ne lokacin da na yi aure na biyu ɗana babba baya so. Bayan haihuwan ƙaninsa sai ya kore shi a gidan. Sanadiyan haka ya jawo musu babban gaba. Yanzu ‘ya'yana ɗaya a wancan ƙauyen, ɗaya a wannan ƙauyen. Shi yasa kaga nake shan giya, gobe zan tafi can.
A'a, me abun damuwa ciki? Ai wata 6 ne kawai. Bayan wata 6 kuma ai za ka sake dawowa.
Wannan tafiyan ba na dawowa ba ne ɗana.
Kaka.
Yi shiru ‘yata. Banu, ba zan maimaita maka abin da na saba gaya ma ba, kawai dai in na mutu a can, ka ajiye gaban da ke tsakaninku, ka je ka ƙona gawata, Babban ɗa shi ke ƙona gawar mahaifinsa. Kai ɗana, kai za ka kai ni?
Kai ne ka gaito ne zuwa garin nan. Duk inda za ka je muna tare.
Kai mahaukacin ina ne, baka san ƙaramin sanadi Banu yake nema a kanka ba? Kai, ɗaya da motar nan, ɗaya mana.
Kwantar da hankalinka kaka, ba abin da zai faru. A gani na da wannan zagaye-zagaye da kake ba gara ka haɗa kansu su daina gaba ba?
To ni ma abin da nake ƙoƙari amma abin ya gagara.
Ba zai yi gagara ba, in dai za ka amince da abin da zan gaya ma.
To shi kenan ɗana, da abin da ka ce shi za a yi.
Sanda zuwa, sanda zuwa.
Ya kake saurayi?
Sanda zuwa kaka.
Allah miki albarka.
Mu ƙarasa daga ciki.
Ɗana Krishna.
Me kuke jira da shi yaran nan? Ku kama shi ku ɗaure min shi!
Ɗana, wannan ai surkin yayanka babba ne.
Surkin yayana babba, to wannan dalilin ne ma zai sa mun ƙara masa hukunci.
Amma kuma ai baya san shi, ko ganin shi baya san yi.
Dakata! Me kake cewa?
Eh kware kuwa wannan surkin yayanka babba ne, amma kuma baya san shi.
Tunda baya san shi, to mu ya zama dole za mu so shi. Kai! Shigo daga ciki.
Ya ta Lashmi. Ɗana, wannan ma surkata ce, fatin mu ɗaya. Tana son ganin ‘ya'ya na sun haɗa kai.
Bari in je daga cikin shirya muku abinci.
Kai jarumi, surukinka ya san kai ka kawo baba wannan gida?
Izuwa yanzu ai labari ya iso shi.
To in ma bai iso shi ba, ka sanar da shi ka zo wannan gida.
Bomi! Bomi! Mutumin da bai san al'adun gidan nan ba ta ya za ya zama surkina? Kafin ya zo ya kamata kin sanar da shi. Bai sani ba ne? Duk wanda taka wancan gidan ya kamata ya san cewa ba shi ba gidana.
Wannan fushin gaskiya ne ko sabon tsarin kora ne? Aboki ga Krish ya zo fa.
Me kai nan Krish, baba ya ɓata rai.
Saboda ni ya ɓata rai? Me ya faru? Ko rina zai yi? To mu je.
Krish!
Ki gane fa Bomi. Sai wanda babanki yake so ne idan ya je wancan gidan yake fushi da shi. Idan ya fushi da zuwa na, yana nufin kenan na fara samun matsayi a zuciyarsa ko?
Yaro ya canja layi. Ya gama da shi. Bai dai mu gani.
Me yasa ka je?
Saboda kakanki na je.
Kika ce kin san mafarin labarin soyayyar Bomi da Krish?
Anti, me yake faruwa ne?
Yauwa, baki ba mu labarin mafarin soyayyarki da Krish ba.
Labarin soyayya? Ki gaya mana.
Ki gaya mana.
Gaya mana. Wata rana ina tsaye a bus stop. Sannan.
Ana ruwan sama?
Yauwa, eh, ana ruwan sama.
Ke kaɗai ce a guri?
Ya aka yi kika zama ke kaɗai?
A'a, ina tare da wasu ƙawayena. Sannan sai wata babbar mota ta zo baƙa, Kirish ne a ciki.
A'a, a'a. Ba kika ce baban shi masinja ba?
Eh, ina nufin a kusa da motan akwai skuta, a kai ya zo. Sannan sai ya gani cikin ruwa ina ta tsalle. Ya riƙa kaiwa da kawowa.
Wannan labarin soyayyar kamar shine kamuwar soyayyarsa ta farko.
Ƙarshe hatsari ya yi.
Sai ya faɗi?
Duk akan soyayya ne, anti.
ƙaraso gabana ya miƙa min fulawa yana cewa,
Da ganinki na kasa bacci, na kasa nutsuwa, amma kuma bacci na da muhimmanci ko don in yi mafarkinki. Ba na son in mutu. Ah! Don ina da burin rayuwa tare da ke. Idan kika ki amincewa, wallahi zan iya rasa rayuwata. Tabbas.
Ke kuma me kika ce mishi?
Ni ku bana son mutum ya mutu a kaina. Shi yasa na amince.
Sannan sai me ya faru?
Ba ku san me yake faruwa ba bayan mutum ya kamu da soyayya?
Zani fagen ƙauna, bi na tattauna, bi gudan ƙauna, na zo.
Taho zo mu zauna don Allah ba zan bar ka ba. Taho zo mu zauna a ni ba zan bar ka ba. Taho zo mu zauna don Allah ba zan bar ka ba. Taho zo mu zauna a ni ba zan bar ka ba.
Tambarin kiɗan so zan doka ke nake samaye, taho zo mu zauna, ni ba zan bar ki ba.
Tambarin kiɗan soka doka ne kake sumaye. Taho zo mu zauna ni ba zan bar ka ba.
Taho zo mu zauna, ni ba zan bar ki ba.
Taho zo mu zauna don Allah ba zan bar ka ba.
Kula a can kula can wasan yara a zo mu ɗana.
Taho zo mu zauna ni ba zan bar ka ba.
Na ga ko kaɗan ba kya san ki ga an ɓata raina.
Taho zo mu zauna ni ba zan bar ka ba.
Na san kina jira na, ga na gaban ki zo mu zauna. Ki taho zo mu zauna, ni ba zan bar ki ba.
Tambarin kiɗan soka doka ne kake sumaye.
Taho zo mu zauna, ni ba zan bar ki ba.
Na ji na gani na yarje ka zamo mai gidana.
Taho zo mu zauna, ni ba zan bar ki ba.
Kai ɗaya na aminta da kai, kai zan bai wa sirrikana.
Taho zo mu zauna, ni ba zan bar ki ba.
Hannu kai ya nuna, ka sanna baka kaina. Kai ma taho zo mu zauna ni ma ɗin ba zan bar ka ba.
Tambarin kiɗan so zan doka ke nake samaye.
Taho zo mu zauna ni ba zan bar ka ba.
So ya sarƙaƙe min zuci, zuciya tana hawaye.
Taho zo mu zauna ni ba zan bar ka ba.
Sama yayyafi yana sakkowa ke ɗai nake tsumaye.
Taho zo mu zauna ni ba zan bar ka ba.
Ni ke nake jiraye, soyayyar mu ba alaye. Ke taho zo mu zauna ni ma ɗin ba zan bar ki ba.
Tambarin kiɗan soka doka ne kake sumaye.
Taho zo mu zauna, ni ba zan bar ki ba.
Ya kake kaka? A ɗana Kirish, zauna. Darajan kuɗi zubewa yake yi ɗana.
Me yasa kaka?
Wani wawa ne wai shi Surandara. Ya sayi wani kamfani da makudan kuɗi kamar tsintar su yayi.
Karka ce haka, yana mun zafi.
Me yasa?
Kai an ce wa babanka wawa za ka ji daɗi ne?
Ina zan ji daɗin? Kana nufin wannan shine?
Shine babana.
Ha? Ya haƙuri. Amma ban 500 na da na bakan can.
Me ya faru baba? Ya kake tambayin shi 500?
Wannan ba ruwanka, gasa maka da shi shine na cinye shi 500.
Kai jaruman gaske ne? To mu yi wasa.
Sannunku.
Ya aka yi? Ya ƙoƙarin yaro nan da karatu?
Alfarmarka yake ci.
Yaro, me kake karantawa ne?
Ina ƙoƙari neman aiki ne yaya.
Duba, bai kamata ka nemi aiki yanzu ba. Je ka yi karatu mai zurfi sosai. Je ka.
To yaya.
Na gode sosai.
Kana da kulawa da 'ya'yan ma'aikatanka kamar ƙanninka. Amma me yasa kake fushi da yayanka?
Wani yayana?
Mutumin da ɗauki mahaifinka a matsayin mahaifin shi, ya kuma bar mahaifinka ya zo wurinka, babban yayanka.
Kai! Ba yayana ba ne. A gare shi kawai yake ɗa. Muna jini ɗaya da shi.
Uba ɗaya, amma yake biyo munanan shawarar mutane, ya raba ni da mahaifina, ya raba ni da farin ciki na. A bisa wannan dalili, ban amince da shi a matsayin wa ba. Ya sa na girma a wulaƙance, ina bi kororo kororo kamar maraya. Ni ma ban amince da shi a matsayin wana ba. Ta zo gidan nan tana farin cikin zama surkuwa a babban gida, amma yake amincewa da ita a matsayin suruka, ya wulaƙanta ta, ya kore ta. Ni ne kaɗai na zama mata komai, garkuwa a rayuwarta. Bayan mahaifina da yake zuwa a kowane bayan wata 6, da mutanen yankin nan da suka yarda da ni a matsayin ɗa, bayan su ba ni da kowa.
Yaya, ɗan iskan yana cikin bus.
Surkina ya ce mu tsorata shi, amma kar ku bar shi da rai. Kar ku bar shi da rai.
Waye Allah da.
Kai, mu yi tsalle mu fita, motar nan zai halaka mu.
Ka san wanda ya tura da ke ka? Kai nake zargi. Don ba wanda ya sai taɓa ni a yankin nan in ba da izinin ka ba. In dai wani ya jaraba hakan, to da hannunka a ciki. In dai ka san da haka, me kake yi a gidan nan har yanzu? Gaya mun, yaya zan yi in kore ka? Kuɗi nawa kake so? Daidai darajar ta a wurinka. Kuɗin daidai suke. Ban taɓa ganin fitinannen mutum kamar ka ba. Ba zan taɓa yadda ‘yata ta aure ka ba. Na tsane ka. Me yasa kake son ɗan iskan nan? Me yasa baka fahimta ne? Waɗannan kalaman naka ba zan taɓa fahimtan su ba. Ka sha jarabawa bai yi amfani ba. Saura ka yi kuskure ka gaya wa Bumi wannan abin da ya faru. Yalla bai, me yasa ba za ka yadda cewa ka aiki mutane su da ke ni, ni kuna da ke su ba?
Ina son ka san wani abu. Babana na da hannu akan wannan al'amarin.
Kina da tabbacin hakan?
Ya isa ka Krish, na gode. Kawai ka yi tafiyarka.
Kin zo da ni nan ne kina da ƙwarin gwiwan zan iya. Karki karaya. Sai na canza ɗabi'un mutanen gidan nan kafin nan in tafi.
Waɗanda kake ganin za su canza, ba za su iya tinkaran babana ba. Ko da babana ya canza, ba zai taɓa son ka ba.
Dama ni haka nake so, in babanki ya canza ni kuma ya tsane ni. Ba ki kika ce ba, in ya so mutum ba wanda ya sai canja shi? To in ya so ni fa ƙawarki Hindu za ta iya kashe ni.
Kullum kana cewa kana kewaye da farin ciki a rayuwarka. Gashi ni ma ina cikin farin ciki a yanzu, kamar yadda wasu daga cikin gidan nan suke cike da farin ciki. Duk sanadiyyar zuwanka. Na gode.
Kai, cuban shi.
Dake shi, dake shi, dake shi muna. Wannan ba yaron tsohon nan ba?
Ɗan wancan yankin ne yana so saci ‘yarmu a nan ya gudu da ita.
Son shi kike yi? Tambayanki nake, kina son shi? Da kin sanarwa mamanki da babanki an ɗaura muku aure da ki bi shi ku gudu.
Da ta yi kuskure ta faɗi wannan kalmar da na yi ɗaya ɗaya da namansa a nan.
Wannan dalilin ne yasa za su gudu.
Kai, baka san komai ba akan gaban da ke tafiya tsakanin waɗannan yankuna guda biyu.
Kai, za ka iya gaya mu meye mafarin gabarku da wancan yankin? Kai fa, za ka gaya mu me yasa ka tsane duk wani mutum daga wancan yankin? Kun ɗauki gaban mutane ƙwaya biyu, kun mai da shi na yankuna guda biyu bayan ba ku san menene musabbabin gaban ba. Ga 'ya'yanku suna tasowa, su ma kuna koya musu hakan. Ya kake da mantuwa haka? Kai haifafe ɗan wancan yankin ne, ka girma a can. Ka ɗauko soyayya ka kawo inda ba san darajar soyayya ba. Duk mutumin da ya tashi da niyyar ɗaukan fansa a rayuwar shi, to zaka tara a zuciyar shi babu soyayya. Zaka same shi babu ruwan shi da farin cikin kowa a rayuwar shi. Ko da uwa ta haɗa su, ko da uba. Kuskuren dan an haife ka a wancan yankin. Mu je.
Yaya, gashi ni ya ɗauke shi tafi da shi, kaman izini mu kashe shi a nan.
Waye maganan nan? Waye magana na ce? Wane ne ya ɗaga muryarsa? To dukkan ƙauyen nan ku taru akan shi, ni kadai ina tare da shi. Duk wanda yake son uwarsa ta haifi wani ya zo ya taɓa shi, gashi nan. Ku fito! Zan tafi da shi, kuma ba mai tsaye da ni.
Na samu labarin akwai ɗan yankina da aka tsare a wancan yanki ana dukan shi. Ba mu hanya.
Ravi.
Dana, dana da ke kada. Duk wanda ya sa hannu a jikinka ya dake ka, zan hukunta shi, zan yanke masa hannayensa duka biyu.
Shikenan? Ca nake ka kashe su za ka yi. Abin da ya faru da shi a yau ɗin nan ba laifin shi ba ne, laifinka ne. Kai wani hukunci zama? Ka ɗauke shi kamar ƙaninka, kana ba shi kulawa. Ya bai sanar da kai cewa zai je ya gudo da yarinya ba? Saboda tsoro ne ka sani. Ka tsaya mishi akan komai, amma baka tsaya mishi akan abin da ya shafi soyayyarsa ba. Shine silan rashin sanar da kai. Za ka iya tunawa da abin da ka ce? Duk abin da yaron nan yake so sai ya same shi. To ga shi yau wacce yake so tana wancan yankin. Da me za ka taimake shi? Duk wannan abin da ya faru saboda kai ne. Don kai kake da cikakken iko a kan shi. Zaɓi ya rage gare ka, ka taimake shi ko ka bar shi. A kowane hali ake ciki wannan ba zai taɓa zama surkina ba. Ke irin wannan kike so? Manta da shi. Iso! Jarumta za ka nuna ko? Sarkin ƙarfi! Ka zo za ka nuna wa mutanen yanki na bajintanka ko? Wutar gaba da take ci shekara 55 za ka kashe ta? In ba dan ka kasance baƙo a gidana ba da an yi daidai da kai. Kai baka kunya nan na bana ƙaunarka amma kana nan a gidana har yanzu. Tir! Za ka iya nasarar kame zuciyarta da kalaman soyayya, amma ba za ka taɓa zama surkina ba. Kafin ka zama surki a gidan nan, sai wannan ya soka, wannan ya soka, ni ma an soka, kowa sai ya soka kamun ka zama surkina. Amma ba wanda yake son ka a gidan nan, kuma ba wanda zai soka. Me kake tsammani? Kana tunanin in ba kai ba za ta iya rayuwa ba? Da ka ɗauki kafanka ka bar gidan nan, idan ta samu soyayyar mutanen gidan nan, za ta manta da kai. Saurara ka ji, ni ne mai cikakken iko na wannan gidan da wannan yanki. Wanda zai zama surki a gidan nan, sai ya kasance mai kare mutuncin wannan gidan da wannan yanki. Ba karan kaɗa miya kamar ka ba.
Ya isa. Kullum kana magana akan wannan yankin ba ka la'akari da cikin gidan nan. Mu akan gaban ku muka miƙa wuya gare ka. Kullum kana magana akan daraja da girmamawa. Baicin kai ka gayyato shi kuma ka sa 'yan iska su dake shi. Shi ko kullum tunanin shi ya samu a cikin farin ciki. Wannan shine sanin daraja da girmamawa. Sannan ya daki dukkan 'yan iskan da turo su. Wannan shine jarunta.
Kawo don Allah ya shiru haka.
Kai ba zan yi shiru ba. To me? Wataƙila kana tunanin korina a cikin gidan nan tunda na saba maka. To wannan ya koya min yadda zan yi rayuwa. Wannan jarumin.
Gaskiya ne, ni na zama surki a gidan nan. Wannan ya zama surki a gidan nan. Ta yaya za a yi wancan na iskan ma ya zama surki a gidan nan? Wanda ya kawo farin ciki a gidan nan ba za ka taɓa samun surki kamar sa ba.
Yaya, ban sani ba ko Bumi za ta iya mantawa da soyayyar shi saboda soyayyar mutanen gidan nan, amma mu ba za mu manta da shi ba saboda ya nuna mana soyayya da ƙauna.
Gaskiya mutanen ƙauye nan sun kasance suna bin ka a makance ba tare da sun san dalili ba. Magana ta gaskiya ita ce, Bomi ba za ta taɓa samun wanda ya fi wannan ba.
Yalla bai kar ka saurare su. Kamar yadda ka ce, suna biyo zaƙin bakina ne kawai. Na ɗauka so da ƙauna suke nuna mun. Ka sa na gane tsorona suke ji.
Ka san me yasa nake cewa na tsane ka? Tsorona da ake ji nake zaton so ne.
Na rasa soyayyar mahaifina tun ina yaro. Sannan na zaton matata ita ce farin cikina. Na rasa ta shekara 2 da aure. Bayanta wannan ita ce farin cikina, kuma ita ce rayuwata. Amma ban taɓa nuna mata hakan ba. Ban san me yasa na dawo haka ba. Ban taɓa nuna mata soyayya ba. Ba na son ƙannena su yi nesa da ni. Shi yasa na sa suka yi aure a cikin gidan nan su zanna da mazajensu. Jin kana soyayya da ita a cikin birni ya sa hankali na ya tashi saboda za ka raba ni da farin cikin rayuwata. In hakan ya kasance za ka raba ni da ita. Shi yasa son zuciya na yasa zan aura mata wadda bai dace da ita ba a cikin wannan yankin. Shi yasa na kira ka. In maka wulaƙanci, in kore ka ko in biya ka karbu da ita. Ina son yin nasara a kanka tare da taimakon mutanen gidan nan gaba ɗaya.
Yallaɓai.
Ka yi nasara. Na faɗi. Zo, zo yata, zo. Na ce ki kawo min saurayinki, amma kin kawo gidan nan surki.